Masallacin Qudus tun zamanin annaba masallaci ne mai alfarma, kamar alfarman masallacin Makka da alfarman masallacin Madina. To mai alfarma ta uku a masallatai, yana tambaya ne shi mai tarihin Qudus, ya asalin tun farko, tun faɗa tun wato zamanin Annabi Ibrahim. Wasu ma suna ganin tun da aka yi dufana, da aka yi zamanin Annabi Nuhu, aka yi ruwan tufana, aka halakar da halitta, aka waye, Allah ya shata wa Annabi Nuhu da ya zo kuma zai soke halitta. Annabi Nuhu ne kamar fara gina Baitul Maqdis, nan ne inda Allah ya fi yarda da shi a mabauta. To duk wani annabin ya zo yana zuwa Qudus, domin yanzu ma suna faɗa kabarin annaba ya fi 70 a masallacin Baitul Maqdis, saboda nan ne Allah ya da shi, kuma nan Annabi Sulaiman ma ya zo, annan Annabi Dawud suka zo, duk suka yi mulkin su, saboda shine masallaci mai alfarma. Haihuwar manzo Allah, manzo Allah shine sirrin komai. Maka ana haifar manzo Allah da Allah kuma aka haifi annabi, to masallacin Makka kuma yafi na Qudus daraja, saboda Annabi Muhammadu. Manzo Allah da ya koma Madina, masallacin Madina ma yafi na Qudus daraja. Saboda wasu dalilai na zahiri ba a cewa masallacin Madina ya fi na Makka, amma ba ma masallacin Madina ya fi, a Madina gaba ɗayan ta ma mu dama wajen Malika ta fi Makka gaba ɗaya, har masallacin Makka ba na ba, saboda manzo Allah ya koma can, yana can sallallahu alaihi wasallam. Sai suke ganin a nan ɗakin Allah, ai to in kana ce a ɗakin Allah, in ka ce ɗakin Allah, Allah ai ba a ciki kaɗai yake a zaune ba. Yadda Allah yake a cikin Ka'aba haka yake a nan wurin, duk ɗaya ne. In ka ce Allah ya fi yawa a Ka'aba, ka fita daga addini. Allah shi ba a yi mai wuri. Jahilci ne masu cewa yana kan al'arshi, a duk ba su fahimci karatun ba ne. To shine tarihin Bait Maqdis, yana ɗaya daga cikin masallaci mai alfarma guda uku. Shi zaka ji Allah ma ya ce subhanallazi asra bi abdi min al-baitil harami ila al-baitil maqdis, go ila al-baitil maqdis alladhi barakna hawlahu. Yawa wanda muka albarka. To shine asalin Bait Maqdis, kuma shine mai alfarma ta uku. Na'am, afwan.